Komai sai tsaya. Haka manzon Allah yake a halaran Ubangiji. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kau, ko kuma a'a bai shugabantar da kai ba, ko kuma a'a kai a kan kanka ba kai wani abin da annabi yake jin daɗi ba, to haka za a ɗauke maka wuta ga baki ɗaya. Ka yi asara kenan a nan duniya, kuma a lahiran ma dole za ka yi asara, don shi ne mai abu. Maulana Rasulullahi shi ne mai abu. Ina ce wani current ne yanzu yake zuwa yake ba inji, inji take ba wayoyi, wayoyi su ba su ake magana. To ai wannan current ne na majazi, current na hakika shi ne Annabi Muhammad. Shi sa ya riga ya connection, shi kuma ba irin na duniya ba. Shi ya riga ya baka connection, connection din ya zauna har abada, shi ba yankewa ko da second ɗaya. Shi yasa kuke ganin shehunan mu suke yin abubuwan mamaki daga lokacin da suka samu Annabi Muhammadu, za ga suna ta yin abubuwan mamaki, saboda current ɗin arzikin na hakika ya riga ya yarda musu. To Allah ya yarda mana dan albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne ma muke shigar da addu'a ta musamman ga shi.